Shugaban Hezbollah ya ce ƙungiyar ta rasa hanyar shigar kaya daga Siriya. Mutum 9 sun mutu a wani hari kan asibiti a Sudan. Za a yi wa shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva gwajin jini. Jagoran ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya faɗa a yau Asabar cewa ƙungiyar ta rasa ɗaya daga cikin hanyoyin shigar kayayyakinta biyo bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya da 'yan tawaye suka yi kusan mako da ya gabata. A wani jawabin da Qasim ɗin ya yi ta gidan talabijin, bai ambaci sunan Assad ba, amma ya faɗa cewa ƙungiyar ba za ta yanke hukunci kan wato sabbin masu iko da Siriya ba sai komai ya daidaita a ƙasar. A wani batun da ke kama da wannan kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa cewa Amurka ta tuntuɓi 'yan tawayen da suka rushe gwamnatin Assad, wato Hayat Tahrir al-Sham. Mr. Blinken ya kuma nemi haɗin kan ƙasashen duniya domin kafa gwamnati cikin lumana, ko da yake bai yi ƙarin haske kan yadda aka yi tuntuɓar ba, amma ya ce tana da alaƙa da neman sanin halin da ɗan jaridar Amurka Austin Tice, wato da aka sace a 2012, ke ciki. Wani hari da aka ƙaddamar kan asibiti a birnin Alfashir da ke yammacin Sudan ya halaka mutane 9 tare da raunata 20, ciki har da marasa lafiya da iyalansu, a cewar shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a yau Asabar, Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce hare-hare kan asibitoci a Sudan sun zama ruwan dare, ya kuma yi kira da a riƙa kare dukkan marasa lafiya da ma'aikatan kiwon lafiya da kuma dukkan wuraren jinya. Tun a farkon Afrilun 2023 ne dai yaƙi ya fara yayyaga Sudan, inda ake fafatawa tsakanin janar-janar guda biyu, wato shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da kuma tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo. Tun a watan Mayun wannan shekarar ne Alfashir da ya kasance babban birnin arewacin yankin Darfur ya fada ƙarƙashin sojojin karta kwana na RSF waɗanda suka toshe cinikayya da kuma kayan agaji a yankin. Ana sa ran yi wa shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva gwajin jini a yayin da yake ci gaba da jinya ƙarƙashin kulawa ta musamman, a cewar kafafen yada labarai. Lula dai na ƙoƙarin murmurewa ne daga tiyatar da aka yi masa a farkon makon nan, kuma a labarin da asibitin Sirio Lebanese na birnin Sao Paulo ya wallafa, shugaban na cin abinci da kuma takawa. An yi wa Lula mai shekara 79 a duniya aiki har sau biyu a asibitin domin hana jini tsiyaya a cikin ƙwaryar kansa. A ranar Juma'ar da ta gabata, shugaban na Brazil ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda ya nuna yana ɗan tattakawa a karon farko bayan garzayawa da shi asibiti a farkon wannan makon. To, labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya isa Lesotho a yau Asabar a ziyarar da yake yi ta kwana 4 a nahiyar Afirka, inda ya gana da sarkin ƙasar Letsie na uku. Steinmeier ya rubuta a littafin baƙi da ke ziyartar fadar sarkin cewa ya yi farin ciki a matsayinsa na shugaban ƙasar Jamus na farko da ya ziyarci kyakkyawar ƙasar. Lesotho dai na yankin kudancin Afirka, kuma sarkinta ne ya gayyaci shugaban ƙasar ta Jamus bayan haɗuwarsu a Berlin a shekarar da ta gabata. Ziyarar ta biyo bayan irinta a Afirka ta Kudu, inda ya tattauna da shugaba Cyril Ramaphosa a ranar Juma'a. Sai dai shugaban ƙasar ta Jamus ya sauya jirgi kasancewar filin jirgin birnin Maseru ya yi kaɗan jirgin, wato jirgin nasa ya sauka. A karon farko an lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar Bundesliga ta bana ƙarƙashin jagorancin mai horas da 'yan wasa Vincent Kompany. A wasan da aka buga a yammacin yau ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mainz ta caskara Bayern da ci 2-1 bayan bayanta ya riƙa yoyo yayin wasan. Shahararren ɗan wasan ta Harry Kane dai na benci sakamakon rauni da ya samu, a yayin da shi kuwa ɗan wasan Mainz Lee Jae-sung ya baiwa ƙungiyarsa daman cin ƙwallaye biyu. A mintuna na 87 ɗan wasan Bayern wato Leroy Sane ya ci wasan ƙungiyar ƙwallo, wato ya ci wa ƙungiyarsa ƙwallo ɗaya, to amma dai hakan bai sa ta samu nasara a wasan ba. Wannan dai shine karo na farko da aka lallasa ƙungiyar a kakar Bundesliga ta bana ƙarƙashin jagorancin mai horas da 'yan wasan na Bayern Munich wato Vincent Kompany. To, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma
DW ra'ayin malamai.
Tumadalla. Bayan shafe akalla shekaru 8 tana adawa a ƙasar Ghana, jam'iyyar NDC mai hamayya ta sake dawowa kan karagar mulki a ƙasar ta Ghana mai fama da tarin matsaloli. Amma wannan nasara da wannan jam'iyya ta NDC ta samu na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin guguwar wato sauya jam'iyyu da ke kan mulki ke kaɗawa a wasu daga ƙasashen Afirka masu tarin yawa. Waɗanne dalilai yasa jam'iyya mai mulki ta NPP a Ghana ta rasa madafun iko, ciki har da zauren majalisa? Sannan waɗanne abubuwa ne ya sa jam'iyyar NDC da ta shafe shekaru 8 ɗin take ƙasa ya sake ba ta dama domin sake dawowa a kan karagar mulki? Wace rawa kuma za ta iya sake takawa baya ga abin da ya sa watakila aka sauke ta a waɗancan shekaru? A kan waɗannan batutuwa ne za mu tafka muhawara a cikin wannan shiri tare da Hajiya Adefa, mai sharhi a kan al'amuran siyasa a can Ghana. Akwai kuma Tukur Sharif, shi ma ɗan ƙasar Ghana ne amma yana zaune a nan Jamus. Akwai kuma Awal Muhammad na jam'iyyar NPP, sai Haji Nazir Muhammad na jam'iyyar NDC, wacce wato ta samu nasara a wannan zaɓe. To kai tsaye amma za mu fara ne da Awal Muhammad na jam'iyyar NPP. Wai yaya aka yi aka haihu a ragaya jam'iyyar ku take mulki kuma kuka rasa wannan dama?
Abin da ke ciki shine, tun da muka fara Fourth Republic tun 1992, kowane party ya try ya kowane party na zuwa shekara 8 ne, bayan shekara 8 a iya sake ba. Yawanci in kaga gwamnatin da ke zuwa dukan suka shekara 8 ya a sake. Tun da year 2000 NDC ya yi niyan ya tazarce, amma bai iya yayi ba saboda shi fatin adawa na NPP ya shigo. 2008 NDC kuma sun yi niyan su masu break 8 nan, ba su iya sun yi ba. Sa'an nan 2016 haka aka yi. Shi sa wanga ba wani abin da ke da mamaki sosai ba ne zanen ga kama a ce wani ya je shekara 8, sa'an nan sabo party kuma zai zo ya je shekara 8. Abin da muka duba mu ce muke son da mu break 8 shine mun yi aiki da tun da aka yi ganan ga ban da tsammani akwai gwamnatin da ya yi aikin da muka yi cikin shekara 8, saboda tun da aka yi Ghana ba wani gwamnatin da ya taba gina asibiti ya kai asibiti ɗaya ɗaya 20. Yau mun gina ɗaya ɗaya 35, a ko ɗaya ɗaya 111 yana ciki, kuma ana nan ana aikin shi ba kare ba. Na biyu shine mun kawo candidate da ba mu taba kawo irin shi ba, mun kawo musulmi, ba taba yin musulmi ba. Shi yasa she muna ga alamun an iya a jefa muna ƙuri'a mu samu farkon musulmi ya zama presidentin Ghana. To kaga ire-iren wa'annan ababa ya bar muke da high hopes kamar in Allah ya yarda za mu iya mu yi shekara 12 kan kujera. Shi mutanen Ghana suka ce amma in ka duba results da ya zo, ba mutanen Ghana lalle sun ki partin NPP ba ne, kuma ba ko suna son partin NDC ba ne. Saboda in ka duba da year 2020, wancan zabe da aka yi, NDC votun da suka samu, sun samu miliyon 6 da 300 da 200. Yanzu haka miliyon 6 da 300 suka samu. Daga mutanen su da suka jefa musu ƙuri'a karon farkon nan, suno suka jefa ƙuri'an nan suka doki suka ci election. Lokacin nan sun ba su ci wannan election ba, amma sun samu miliyon 6 da baya.
To ina ga za mu dawo Awal, bari mu je Nazir, kaji kalaman shi Awal. Minti za mu sake dawowa. Haji Nazir, wannan ya nuna cewar kun gamsu cewar karɓa karɓa siyasar Ghana ta koma ba wai dan jam'iyyar NNPP ta gaza bane yasa yanzu kai nasara?
Na gode ƙwarai da wannan dama. Abin da yake da muhimmancin ƙwarai da gaske mu gane shine, in ni dan jam'iyyar NPP ne, irin wanga ƙayi da aka yi mana, gaskiya kowane shekara 8 ana sakewa a Ghana, amma ba ta bai ma wani irin walakanci kayi kamar yadda aka yi wa jam'iyyar NPP ba.
Wani irin wulakanci? In ka ce wulakanci, wani iri kenan?
Yau in ka je majalisa, tun daga 1992 da muka soma, ba a taba samun jam'iyya wanda yake yana da ƙarfi Leading opposition ko yana gwamnati a kayar da shi ya samu ƙasa da mutane 100 daga jam'iyya ba, daga majalisa ba, ba taɓa yi ba. Yau wato jam'iyyar da ke kan sarauta da suka sha kayi ba su da wato adadi da ya kai ya wuce 80 a majalisa. Wato babban ƙayi ne wanda yake ya nuna rashin yadda da mutanen Ghana suka gusu. Haka kuma ba taɓa samun jam'iyya bayan shekara 8 ya je jefa ƙuri'a a yi mai ƙayi ya rasa jiha duk baki ɗaya. In ka duba yau ƙayin da aka yi wa NPP, in ka ɗauki Upper East Region ba su da majalisa ko ɗaya, ka ɗauki Upper West Region ba su da dan majalisa ko ɗaya, ka ɗauki Volta Region ba su da dan majalisa ko ɗaya. Inda suka samu ma wani kaɗan da za su yi su yi ƙoƙari a cewa duk region jiha gaba ɗaya suna da dan majalisa ɗaya, Savannah Region da makamantansu. Wannan abin bai taba faruwa ba.
Amma yana nuni da cewar wannan duka wai ba abin tinƙaho ba ne, saboda ba wai sun gaza ba ne ba, kawai lokaci ne ya yi an cika 8 za a sauya gwamnati.
Eh, irin wa'an zatuttuka suke yi ya kawo yan Ghana suka yi fushin ƙwarai da gaske aka nuna musu irin wanga kayi. Inda ni ne shi, da yau zan yarda ne irin maganganun da mutan Ghana ke yi na cin hanci da rashawa a cikin wannan gwamnati, na wato nepotism, yanda ake mulki da yan uwa, babu wato tunanin abin da dokan ƙasa ya nuna na nuna cewa a gama kowa a ci gaba saboda garin ƙasanmu na Ghana na kowa ne. Yanda su suka zauna suka yi abinsu, cin hanci da rashawa, manya-manyan sata da aka same su, laifi da aka same su da shi, duk waɗannan abubuwan shine ya bar Ghana suka yi wanga fushi. Saboda shi ba a iya kamanta irin wanga ƙayi da irin wanda aka saba yi shekara takwas takwas.
Awal, kana ganin kamar waɗannan masu taimaka wajen jam'iyyar ku ta sha kaya wannan zaɓe, batun cin hanci ɗin nan da sauran? Ai bari mu ji ko zai iya kare jam'iyyar su, tun da shi yana ganin waɗannan ba su kai ga zai sa ya faɗi ba.
Da zan kara ɗaya ne.
Eh, bari mu ji Awal, waɗannan guda biyu kawai muka tsaya a nan, cin hanci da kuma irin wannan mulki na abokai da 'yan uwa, su sun taimaka wajen da kuka sha kaye.
Kowane lokaci suna iya wa'annan tuguma kama ana cin hanci da rashawa da sauransu. Tun da aka fara mulkin Ghana, wanda aka je da su sarka saboda sun ci hanci da rashawa, suka yi sace-sace da sauransu, ba a taba samun ɗan NPP ko ɗaya ba. Amma an je da mutane ɗaya ɗaya 13 sarka, su duka mutanen NDC. Ganu ne da suke tuguma da sauransu suke yi, suke ga mu abin da ya sa muka faɗi kawai shine waɗanda ke jefa muna ƙuri'a sun yi hushi, saboda akwai wani lokaci inda suke jefa muna ƙuri'a stronghold mu kamar Ashanti Region. Ashanti wancan election mun samu 1.7 million. Mun samu miliyon 1 da dari bakwai.
700,000.
Shekaran gaba su fito ba sam, muka samu miliyon 1.300. Ba su fito ma sun yi voting ba.
To amma baka gani watakila ba su fito ba saboda ba su gamsu da mulkin shekaru 8 ɗin nan da kuka yi ba?
To amma ba su yarda da kuma NDC ba, saboda NDC ba su samu voting mun nan ba. Voting da ya kamata mutane miliyon 2 da ya kamata su jefa muna ƙuri'a, wayanda suka jefa ƙuri'a shekara 4 da ya wuce, ba su hito sun yi vote ba ma sam.
Hajiya Adefa, mai sharhi kan al'amuran siyasa a Ghana, shin me yasa Ghana da ake gani kamar abun kwatance ne a nahiyar Afirka wajen girka dimokuraɗiyya, yanzu ana ganin kamar babu jam'iyyar da take wuce shekaru 8? Shin wannan ci gaba ne ko ci baya?
Eh, in za a ce shi a ce ci baya ne. To amma an aka bayar ba mu taimako da ya kamata a ba mai shin ya samu ya tafiyar da shi, saboda ana so a saukar da shi, shi a ki bashi, shi ke kawo haka nan.
Amma waɗanda suke samu har shekara 8, anya akwai wani uzuri kuma da zai sake nema na rashin yin aiki da ya kamata misali?
Masu samun shekara 8 nan, kan shekara 8 ya kai shi su nemi su gajiyar da mu. Kowa ya gaji. Kowa ya gaji, jari kowa ya ƙone. To abin da ya kawo haka kenan. An gaji. Kowa jarin shi ya ƙone. Shi ya sa ka ga Kowa ya ga an gaji, bari a koma can kuma a gani ko waɗannan da suka je gida shekara 4 kila sun sake wani dabara da za su yi taimake. To abin da ya kawo a janye ma waɗannan kenan.
Na'am. To za mu dawo nan gaba. Idan muka dawo nan nahiyar Turai, Tukur Sharif, kana ganin kamar Ghana ta fara ɗauko hanya na kama kafar ci gaban da Turai, tunda kai ka daɗe a Turai kila kana bibiya, kamar Ghana ta fara ɗauko kafa?
Eh, ta fara. Ina ganin kamar ya yi kyau, saboda ko da ma a ce kamar mutum ya ci, don ka duba ko na election America, ba gani da wuya a ce mutum ya je sau uku, most kamar sau ɗaya ko sau biyu ana samu dai, amma ba ga saboda shi a ce kamar ma kamar sun gajiya ko an vote kamar sau biyu sun sauka. Ina san ma kai kan dai ga demokrasiyyar da ake cikin yasunan shi na Ghana ne, na yasunan shi suna kan hanya. In ka duba German kamar Bundeskanzler mu da ta wuce, Angela Merkel, ta yi kamar 16 years. Wani kuma ana ce mai Helmut Kohl, before ita ya yi. Su kuma wannan suna da wani tradition da suke yi, su candidate in dai ka yi aiki mai kyau sai a barka, in kuma an barka kai ya kai kuma win kuma sai ka tafi. Ana iya yi wannan jama'a, amma ka duba na America ga system nan daban ne. To wa don
So kai a ra'ayinka kana ganin kamar rashin ayyuka na a zo a gani ne yasa 'yan takara ko jam'iyya ba ta wuce shekara 8 a Ghana ta je 16?
Bane, ba shi bane. Akwai dai gajiya dai, akwai an gaji kuma da rashin kuɗi ba shi hannun mutane, mutane kuma ba ya suna aiki dai, zamu ce kamar zo ya sunan shi working force da cikin Afirka dai akwai yanda yake.
To Haji Nazir, shin kana ga kamar a yanzu kun dawo da kafar wandonku a naɗe na ganin cewar kun share watakila abubuwan da ake ganin yasa aka saukar da ku a wancan karon farko zuwa yanzu, watakila za ku iya gamsar da mutanen Ghana?
Da farko yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu gane cewa wani zargin da aka mana, an ba wato jam'iyyar NPP hanya da su iya nuna cewa gaskiya irin zargin da suka yi wa shugabanmu John Mahama kan wato cin hanci na rashawa, da za su iya wato nuna wannan a yi masa hukunci. An yi bincike kansa, ƙarshen bincike shine wanda special prosecutor ya yi, ya ce wai bai sami wato shugabanmu His Excellency John Dramani Mahama da wani laifi ba. Haka kuma ba a same shi ba hawa yau irin maganganu da aka yi, ya gina manya-manyan gidaje daga Dubai da menene, da ya ɗauki kuɗin Ghana dukka, hawa yau NPP ba su iya sun nuna wa 'yan Ghana ba. Akan haka 'yan Ghana sun gano cewa da can ƙarya ne aka lauya wa His Excellency John Dramani Mahama. Akan haka nan kuma da suka duba irin aikin da yi da adalci da yi wa mutan Ghana, suka gano cewa a ya cancanta mu kawo sa ya ci gaba da aiki da man yadda da yake yi.
To yanzu tunda sun amsa kiran ku kuma sun sake dawo da shi din, kamar misali kana ganin zai kai Ghana zuwa mataki na gaba?
Da ikon Allah da Annabi, saboda cikin zatuttukansa jiya limamin ƙasa baki ɗaya da manyan musulmai sun kai masa ziyara. A cikin maganarsa tare da ni muna wurin, ya ce wai ko da yake ya yi babban nasara a majalisa da zai iya ba ta ikon yin duk abin da ya ga dama, sai ya ce wai ba zai yi haka ba, zai nemi yadda duk za a yi a haɗa kan kowa a ci gaba gaba ɗaya. Ai kaga ya soma nuna irin adalci da irin soyayyen da yake wa ƙasansa a Ghana da kuma neman cin gaban Ghana baki ɗaya. In dai yana da irin wayan ganiyoyin, za ka ga zai taimaka mana ƙwarai da gaske cikin neman mu cimma burin bukatun talakawanmu, mu cimma burin bukatun wato institutions mu, mu cimma burin wato Afirka duk baki ɗaya kan cewa Ghana hawa yau muna takaman mu ne wato the star of Africa, wanda yake duka 'yan Afirka ba wato accident ba ne muka zamo wato ƙasan da ya zamo shine na farko wanda ya samu 'yancin kansa daga wato a rulin Turawa ko wato rulin Turawa.
Na mulkin mallaka kenan. To Nazir Abdullahi Mamman Ahmadu, muna tare a nan ɗakin gabatar da wannan shiri kai tsaye. Shin kana ga me da me ya kamata shi zababben shugaban Ghana John Dramani Mahama Ya kamata ya fara sakawa a gaba akan yadda ya samu ƙasar?
To na farko, Abdulrahim, za a iya ce John Dramani Mahama mutum ne wanda dama ya taɓa ɗana mulkin tsawon shekara 4 a wa'adi na farko.
Ya yi 8, an yi wannan ɗanawa ne kuwa?
Ai shekara 4 ɗanawa ne.
To ya kuma ƙara wani 4. Ai wannan ya wuce ɗanawa. Saboda